Janar Christopher Gwabin Musa ne zai maye gurbin Badaru Abubakar a muƙamin ministan tsaron Najeriya bisa ga dukkan alamu, bayan miƙa sunansa da shugaba Tinubu ya yi ga Majalisar Dattawan ƙasar domin tabbatar da shi a matsayin sabon ministan tsaro. A wasiƙar da shugaba Tinubu ya aika wa shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio, buƙatar naɗin Christopher Musa ya zo ne bayan da Muhammad Badaru Abubakar ya yi murabus ranar Litini. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya wallafa sanarwar a shafinsa na Facebook. Janar Musa mai shekaru 58 ya riƙe manyan muƙamai a rundunar sojin Najeriya tun bayan kammala karatunsa daga NDA a shekarar 1991. Kaɗan daga cikin muƙaman da ya riƙe su ne babban kwamanda na rundunar Operation Haɗin Kai da kuma babban hafsan tsaron Najeriya a shekarar 2023 zuwa 2025. Shugaba Tinubu a wannan sanarwa da Bayo Onanuga ya wallafa ya bayyana tabbacinsa cewa Janar Christopher Musa zai ƙarfafa ɓangaren tsaron ƙasar tare da inganta ayyukan ma'aikatar tsaron Najeriya. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.